Mutumin da ya mutu yana shan giya ko yana zina ko yana sata, ba ka da hurumin ka ce masa dan wuta ne shi kai tsaye. Ba za ka iya cewa shi dan wuta ba ne. Duk wanda Qur'ani bai ayyana wane dan wane jikan wane dan wuta ba ne, kamar Fir'auna da Hamana da Karuna, waɗannan kai rantsuwa da Allah 'yan wuta ne bayan da ka iya. Amma dan mutumin da ya sha giya ko yi zina ko yi sata, a asalin aqida ta Ahlus sunna shine huwa fi tahti mashi'atillah, yana ƙarƙashin ganin daman Allah ne. Suka ce in sha'a azabahu bi adlihi, Allah zai masa azaba da adalcinsa dan yayi abin da ya cancanci azaban. Sannan wa in sha'a afa an, in Allah ya ga dama zai gafarta mishi, ba kuma wanda ya saita da magana. Mu dai Allah ba mi ba, amma don Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana ba don halin mu ba. Kun fahimci magana? To sai dai ana jima mutum tsoro na shiga azaban Allah da fushin Allah, domin Allah ya yi tsinuwa, ya ce ba zai magana ba, ya yi rantsuwa. To kaga irin wannan yana nuna cewa mutum yana fuskanta hatsari ƙwarai da gaske ya mutu akan zunubi bai tuba ba. Sai abu na biyu da na farko shine mutum ya mutu yana shirka, shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sai na biyu shine mutum ya zamto bai tuba ba sai lokacin da rai ya zo masa makoshi, ya zo gargara, yake ganin tabbas kawai lahira za ta yi bako, sai irin ta Fir'auna, qala inni tubtu al'ana ko hatta idza adrakahu al-gharq, ko lokacin da ruwa ya makure shi, ya ga lahira kusa, sai ce ya tuba. Allah ta'ala ce al'ana, a yanzu ne ka san da tuban da kaga mutuwa kuru-kuru, wa qad asaita, bayan ka saba, qablu ko kafin wannan lokaci, wa kunta minal mufsidin, kai tabarna a doron ƙasa, ana wa'azi kake ɗauka, ba a komawa. To sai na uku shine lokacin da rana ta fito daga mahudanta. Wannan lokacin ko mutum ya tuba, Allah baya karɓan tuban shi.